الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Lahadi 27 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1400 a shida kai ko? 6 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1442 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 a shekara ta 2020 miladiya. Makon da ya gabata mun kare karatu cikin Suratul Bayyina, haka ne? Da haka yau za mu tashi farkon Suratul Zalzala. Mala ya ce Suratul Zalzala suratun madaniyatun, sura ce wata aka saukar da ita bayan annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Suratul Zalzala ita ce sura ta 99 idan mai lissafi ya ɗauko lissafi na surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Wa ayatuha thamanin, adadin ayoyinta guda takwas ne. A wani ƙaulin makkiyatun, Suratul Zalzala ta sauka a Makka, ma'ana kenan ya zama surar akwai saɓani tsakanin malamai, wasu sun ce ta sauka a Makka, wasu sun ce ta sauka a Madina. Imamu Shaukani ya ce wa hiya madaniyatun fi qawli Ibn Abbas wa Qatada. An saukar da ita a Madina bayan annabi ya hijira ya koma can, a faɗin Abdullahi ɗan Abbas da kuma faɗin Qatada ibn Da'ama as-Sadusi. Wa makiyatun fi qawli Ibn Mas'ud wa Ata'in wa Jabir. A wani ƙaulin kuma na Ibn Mas'ud da Ata ibn Abi Rabah da Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, su kuma suka ce an saukar da ita tun annabi yana Makka, bai hijira ya koma Madina ba. To idan za mu haɗa maganganun guda biyu, kenan surar ta sauka sau biyu, ta sauka a Makka kuma ta sake sauka a Madina. Waɗanda suka ce ta sauka a Makka, tabbas ta saukan a Makka. Waɗanda suka ce a Madina, tabbas ya nuna ta sake sauka a Madina. To kuma daman cikin surorin Alƙur'ani akwai masu irin wannan sura, Allah ya saukar da ita ba sau ɗaya ba, a saukar da ita a Makka kuma a sake maimaita saukar da ita a Madina, kamar Suratul Fatiha. Fatiha ma ta sauka a Makka kuma ta sake sauka a Madina. Shi yasa Imamu Suyuti a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an yayi wa ire-iren waɗannan surori babi, yace babu ma takarrara nuzuluhu, babin da yake bayani akan surorin da suka sauka ba sau ɗaya ba, suka sauka a Makka kuma suka sake sauka a Madina. To da haka Suratul Zalzala tana daga cikin ire-iren waɗannan. An gane ko? Akhraja Ibnu Mardawayhi an Ibn Abbas qala, Ibnu Mardawayhi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas yace nazalat Izazul bil Madina, Izazul ta sauka a Madina. Wa akhraja Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Muhammad ibn Nasr wal Hakim wa sahahahu wa Tabarani wa Ibn Mardawayhi wal Baihaqi fi Shu'ab al Iman an Abdullahi ibn Amr. Duk waɗannan malamai su kuma suka rawaito daga Abdullahi dan Amr dan As. Qala, Abdullahi dan Amr dan As yace ata rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faqala, yace da manzon Allah aqra'ani ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah karantar da ni ko ya mun karatun Qur'ani. Qala, sai manzon Allah yace iqra thalathan min zawatir ra. Sai annabi ya ce to karanta surori guda uku wanda suka fara da alif lam ra. An gane ko? Su ne zawatun ra. Faƙalar rajulu, sai mutumin ya ce da annabi kabura sinni washtadda qalbi wa ghaluza lisani, shekaruna sun girma, zuciyata ta taurare, harshe na yayi ƙwarin da ba zai lankwasu ba wajen ya iya karatu cikin sauƙi. Ƙala, ya sake cewa da annabi aqra iqra salasan. Ƙala, sai annabi ya ce da shi iqra salasan min zawati hamim, to karanta surori guda uku wanda suka fara da hamim hamim, ma'ana an ɗan sassauto kenan. Faƙala misla maqalatahu al-ula, sai wannan mutumin ya sake maimaita abin da ya faɗa a karan farko. Zuciyata, shekaruna sun ja, zuciyata ta taurare, ma'ana da wuya in iya hadda, Harshe na yayi taurin da ba zai lankwasu ba wajen ya iya karatu cikin sauƙi. Ma'ana dai su ma waɗannan surorin sun masa tsauri, a dai daɗayo ƙasa ƙasa. Faƙala misla maqalatahu al-ula. Faƙala, sai manzo Allah ya ce da shi, to iqra salasan min al-musabbihat, to karanta surori guda uku wanda suka fara da sabbaha sabbaha ko yusabbihu, musabbihat kenan. Kaga an sake yo ƙasa ƙasa. Faƙala misla maqalatahu, ya sake faɗar abin da ya faɗa na karan farko cewa ba zai iya ba. Wa qala, sai ya ce, walakin aqra'ni ya Rasulallah, sai ce, ya ma'aikin Allah, kai nake so ka karantar da ni, kuma ka karantar da ni suratan jami'a, sura gajeruwa wacce ta ƙunshi abubuwa masu tarin yawa, wanda ita kaɗai ma ta isar da ni. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, faqra'u, fa aqra'ahu, sai manzo Allah ya karantar da shi, sai ya karanta masa iza zulzilatil ardu zilzalaha. Mahalli shahid, ita iza zul gajeruwar sura ce, kwata-kwata adadin ayoyinta ko takwas ko tara, amma tana magana akan wani gagarumin abu wanda dan shi ne Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum, ya halicci duniya, ya halicci aljan, kuma shi ne gagarumin aikin da yake jiran kowa a gabansa, shine batun tashin alkiyama da hisabi da karɓar sakamako na duk abin da mutum ya aikata a cikin wannan rayuwa. Manzo Allah ya karanta masa wannan gajeruwar sura hatta faraga min ha, sai da ya yi da karanta ta. Qala ar-rajul, sai mutumin ya ce, wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la azidu alaiha, ba zan haddace ko in ƙara karatu ba daga wannan surar. Ita kaɗai ta ishe ni, ita zan je in karanta, in haddace, kuma in ta maimaitawa wajen bauta wa Allah da ita. Wannan yana nuna idan mutum bai iya komai ba a Ƙur'ani, sai sura ɗaya tak ta ishe shi ya bauta wa Allah da ita. Da ka ya ce shi ba zai ƙara ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kalle shi ya ce, aflahar ruwaijul, afra aflahar ruwaijul, wannan ɗan ƙaramin mutum ya samu babban rabo, wannan ɗan ƙaramin mutum ya samu babban rabo. Kalmar ruwaijil tasgiri ne na rajul, rajul babban mutum, amma ruwaijil ƙaramin mutum. Abun babban uba, Ubaibu ƙaramin uba, Umar babban Umar, Umairu ƙaramin Umar. Su Larabawa suna da abin da ake kira da at-tasgir, ƙanƙanta abu. Kamar mu a Hausa sai mu rinka haɗawa da kalmar ƙarami ƙarami, baba baba ƙarami, an gane ko? Ma'ana yana nuna cewa shi wannan ɗin bai kai babba ba. To wannan hadisi malamai sukan kawo shi don su nuna falalar ita wannan sura, sai dai hadisin ta fuskar riwaya bai inganta ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne da'ifi. Imam Abu Dawud da Imam Ahmad sun fitar da shi da ma wasunsu. Wani hadisin har ila yau daga Imam Tirmidhi da Ibn Mardawaihi da Baihaqi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qara'a idza zulzilatil ardu adilat lahu bi nisfil qur'an. Duk wanda ya karanta izazul daidai yake da wanda ya karanta izu 30 na Qur'ani, ma'ana za ka samu ladan karatun izu 30. An gane ko? Imam Tirmizi da waninsa suka rawaito wannan hadisi. To sai dai kamar yadda muka faɗa a baya, shi ma wannan hadisin wasu malamai suna ganin rashin ingancinsa, suka ce ya inganta amma banda kalmar izazul ɗin, kamar yadda za mu ji wasu rawayoyin a gaba. Cewa izazul tana daidai da rabin Ƙur'ani, wannan bai tabbata ba. Akwai dai surorin da manzo Allah ya faɗa, sura kaza ta yi daidai da kaza na Qur'ani, sura kaza ta yi daidai da kaza na Qur'ani, kamar suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, manzo Allah ya ce ta'dilu sulusal Qur'an, ta yi daidai da ɗaya bisa ukun Qur'ani. Duk wanda ya karanta qul huwallahu da daddare a sallan nafila, ladan da za a bashi daidai yake da wanda ya karanta izu 20 da rana. An gane ko? Wannan kuma so ake a motsa mutane su rinka tashi suna ibada cikin dare, ko mun kankantar abin da suka haddace na Qur'ani. Ko qul huwallahu ka haddace, in ka tashi kai sallar dare da ita, a wajen Allah ladan ka daidai da wanda ya karanta izu 20, amma ba da daddare ba, da rana. In ko mutum ya tashi da daddaren shi sai ya karanta qul huwallahu kuma ya karanta izu 20 din, to kaga ba kuma daidai yake da kai ba, ya kere maka. Wannan alfarma ce kawai aka yi maka. Da haka shi yasa Imamu Tirmizi ya rawaito daga Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, iza zul ta'dilu nisfal Qur'an Wa qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth alquran, wa qul ya ayyuhal kafirun ta'dilu rub alquran. Izazil daidai take da rabin Qur'ani, qul huwallahu daidai take da ɗaya bisa ukun Qur'ani, qul ya ayyuhal kafiruna daidai take da ɗaya bisa hudun Qur'ani. Ɗaya bisa hudun Qur'ani izu 15 kenan. Ɗaya bisa biyun Qur'ani izu 30 kenan. Ɗaya bisa ukun Qur'ani izu 20 kenan. To wannan hadisin ya inganta, amma banda kalmar izazul ɗin, ita bata inganta ba. Ya tabbata manzo Allah ya ce qul huwallahu daidai da ɗaya bisa ukun Qur'ani, amma ita ma sai in an karanta da daddare a cikin sallar nafila, banda da rana. Haka ya tabbata manzo Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna daidai take da ɗaya bisa hudun alqur'ani, wanda ya karanta qul ya za a bashi ladan wanda ya karanta izu 15, shine ɗaya bisa hudun Qur'ani. To amma na izazul ɗin shine bai tabbata ba. Anas ya ce wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce da shi mutumin, hal tazawwajta, kayi aure? Ya fulan, kaiwa ne? Kala, sai mutumin ya ce, la wallahi ya Rasulallah, a'a ya ma'aikin Allah, ni gwauro ne, ban yi aure ba. Wala indi ma atazawwaju bihi, kuma ba ni da abin da zan yi auren da shi. Kala, sai manzo Allah ya ce da shi, alaysa ma'aka qul huwallahu ahad, shin baka haddace qul huwallahu ba ne? Kala bala, ya ce na haddace. Kala thuluthul qur'an, sai annabi ya ce to ai ɗaya bisa ukun qur'ani ce, wanda ko ya haddace ɗaya bisa ukun qur'ani ai ya kamata a bashi aure, ko ba haka ba? Amma ko bai da abun yi, ko bai da sana'a, to shi ma in qul huwallahu ya bayar sadaki, shi ma sai a bashi me? Shi a kawo masa gara, a kawo masa kayan ɗaki. In ka ba da qul huwallahu kai kuma sai a baka izazul, shikenan. Ma'ana dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna falalar hadda Qur'ani da falalar aurawa mahaddatan Qur'ani aure. Ba annabi yana nufin cewa dan ka haddace Qur'ani kakkai sana'a ba ne ba, haka yake nufi ba. Amma annabi yana so ne ya nuna wa al'umma kwalitin makarantan Qur'ani musamman a wajen auratayya. Amma ba ana nufin makarantan Qur'ani kasi sana'a ba, su zama zaune gari banza, su zama cima zaune, su zama 'yan Allah ya baku mu samu. Wannan ba haka ake nufi ba. Ina fata an fahimta. Kuma manzo Allah yana nuna shi aure a sassauta shi, kar a tsananta. Mutumin da yake da ilimi ba abin awofintar ba ne wajen magana aure, musamman kuma ilimin addini. Sau da dama mutane ba su fiye damuwa da wannan ba, sun fi damuwa da abin duniya. To shi kuma galibi abin duniya yakan ƙare, ko kuma in me shi ya gane dan shi kake son sa, to ba za kuma kai kima a wajensa ba. Bahaushe ce inda kwaɗayi da wulaƙanci. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan aurar da sahabbansa ta hanyar kallon nagartarsu, musamman in sun kasance makarantan Qur'ani, kuma ko da ba su da kuɗi, in suna da abin yi, yakan ce a aura musu aure, sai su ba da wannan karatun ya zama shine a madadin sadaki. Manzo Allah ya ce a tafi da yarinyar in an ɗaura auren, angon ya karantar da ita waje kaza, in ta iya, wannan shine a madadin sadakinta. Wannan yake nuna ba dole ba ne ko da yaushe sadaki sai ya zama kuɗi. Sadaki na iya zamowa aiki, sadaki na iya zamowa ilmantarwa. Ka ilmantar da matar in ta iya, wannan shine a madadin sadakin auren. Wannan ya faru a rayuwar annabi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To da haka wannan mutumin manzo Allah ya tambaye shi, kayi aure? Ya ce ban yi ba, ai ba ni da abin da zan yi. Sai ya ce baka da qul huwallahu, baka haddace ba? Ya ce na haddace. Sai ya ce to ai ɗaya bisa ukun qur'ani ce, wanda yake da ɗaya bisa ukun qur'ani a ce bai da komai. Qala alaysa ma'aka idza jaa nasrullahi wal fath? Yace kuma baka haddace idza jaa ba? Qala bala, ya ce na haddace. Qala rubu'ul qur'an, ya ce to ai ta kuma ɗaya bisa hudun qur'ani ce. Qala alaysa ma'aka qul ya ayyuhal kafirun? Yace baka kuma haddace qul ya ba? Qala bala, ya ce eh na haddace. Qala rubu'ul qur'an, nan ma ya ce ɗaya bisa hudun qur'ani ce. Qala alaysa ma'aka idza zulzilatil ardu? Yace to kuma baka da izazul, baka haddace ta ba? Qala bala, ya ce na haddace. Qala rubu'ul qur'an tazawwaj. Mazala ya ce to ita ma ɗaya bisa hudun qur'ani ne, maza ka je kai aure. To da haka waɗannan hadisai duk idan muka kalle su, hikimar da yasa malamai sukan kawo su a sharar fagen shiga tafsirin suratul zalzala shine wai dan su nuna falalar surar. To amma sai dai kamar yadda na faɗa, mafi yawancin hadisan nan ba su inganta ba.
Ko da a ce hadisan sun inganta, to zaka samu kuma lafazin ita izazul ɗin bai tabbata ba. To da wannan zaka gane cewa da yawa akwai abu na ci da ƙarfi da wasu sukan yi wajen sai sun ce sura kaza tana da falala kaza, tana da sirri kaza, tana da laƙani kaza, tana da buridi kaza. Galibin hadisan ƙarya sun shiga wannan babin. An gane ko? To da haka dole ne sai mun yi taka tsantsan wajen faɗar falalar sura, ko ba da wani laƙani na surar, ko ba da wani sirri na surar. Imamu Suyuti a cikin Alfiyatul Hadith ya ce wa sharruhum sufiyatun qad wada'at muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u wa qubilat minhum rukunan lahum hatta abanaha uluhimuhum. Sai ya ce kalwadi'ina fi fada'il as-suwar wa man ra'aha fi kitabihi fadhar. Yace mafi sharrin masu hadisan ƙarya, Suyuɗi ya faɗi wannan, ba ni na faɗa ba. Yace sufiyatun su ne sufaye, su suka fi hadisan ƙarya, komai sai an ce yana da falala, ga laƙani kaza, ga sirri kaza, ga Imamu Suyuti ya faɗi wannan. Ya ce kuma dalilin da yasa suke wannan hadisan ƙaryar muhtasibina al-ajra, wai su suna tsammanin malada suke samu a wajen Allah, fi ma yadda u cikin da a wasu. Yace fa qubilat minhum rukunan lahum, kuma da yawa mutane sun karɓi wannan abubuwan da suke yadawa na ƙarya. Kaga mutum yayi littafi guda, falalar sura kaza, falalar aya kaza, aya kaza in ka karanta ta sau kaza akwai mala'ika kaza yana maka hidima. Wannan ƙarya ne. Buridin yasin, buridin izawaka, buridin kaza, buridin kaza. Yace wa qubilat minhum rukunan lahum, mutane yan asha falala sun karɓi wannan hadisan da yawa. Sai ya ce hatta abana ha'uluhumuhum, a wata nuskar hatta abana ha'uluhimamin humu, har sai da zakakuran malamai wajen bincike da gano gaskiyar labari suka yi ta fallasa su, suna tona musu asiri. Hadisi kaza da kuka ce na falalar sura kaza ƙarya ne, bai tabbata ba. Hadisi kaza da kuka ce in an karanta sura kaza za a samu kaza ƙarya ne, bai tabbata daga annabi ba. To shine sai ya buga misali ya ce kalwadi'ina fi fada'ilis suwar, kamar masu yin ƙarya game da falalar surori, ce hadisi kaza annabi ya ce sura kaza tana da falala kaza, tana da falala kaza. Yace wa man ra'aha fi kitabihi fadar, duk wanda ya ga irin waɗannan hadisan masu magana falalar surori a cikin littafinsa to yayi ba a hankali, kar ya dorar, domin sai ka je kana yaɗa ƙarya kuma ƙarshe kana jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma duk wanda ya yaɗa ƙarya ya jingina wa annabi a ranar lahira sai ya shiga wuta. In dai da gangan ya sani cewa wannan abun ƙarya ne, ko ana da shakkar cewa ta yi bai tabbata ba, kawai ya azarbabin ya ce annabi ya ce, to ko wuta ta cika shai an masa waje. Domin zala ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kuma ya ce al-kadhibu alayya laysa ka kadhibun ala al-kadhibu ala ghairi laysa ka kadhibin alai, yiwa wani na ƙarya ba kamar yi mun ba ne. Fa innahu man kadhaba alayya muta'ammidan falyalijin nar, domin duk wanda ya mun ƙarya da gangan to sai ya shiga wuta. Da haka ya ƴan uwa mu ba a hankali. To da haka dai suratul zalzala, suratu izazil, ire-iren waɗannan hadisai da suka zo game da falalarta ba su tabbata ba. Malai ce wa hiya tis'u ayatin, ayoyinta guda tara ne. Tukhbiru an kayfiyati khurujin nasi min quburihim, tana ba da labari dangane da yadda mutane za su fito daga kaburburan su ranar tashin alkiyama in an yi busa ta biyu, lil ba'thi, dan tashi gaban zatin Ubangiji, lil hasi ala amalil khairi, hikimar hakan dan a kwadaitar da kai yin aikin alheri, dan ka sani ko ba daɗe ko ba jima za ka shiga kabari, kuma ko ba daɗe ko ba jima in ka shiga sai ka fito, kuma in ka fito ɗin nan lissafi za a yi maka da minti minti da sakan sakan da shekara shekara na rayuwarka duka za a kididdiga maka. Duk abin da kai komun kankanta sa za a nuna maka, in na alheri ne a baka lada, in na sharri ne kuma a tuhumce ka a kama ka da laifi, kamar yadda sura za ta karantar da mu hakan a gaba insha Allah. Malai ce mahma qalla, duk yadda al'amari ya kai ta fuskar kankanta, to wannan sura tana bayani akan cewa dan adam sai ya girbi abin da ya shuka. Wata hadhiri an kulli sharrin kazalik, kuma sura tana tsoratarwa ga biran aikata aikin sharri kamar yadda kuma take kwadaitarwa wajen aikata ayyukan alkhairi. Fatan mu Allah ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Bayan bismillah, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa matuƙar girgizawarta. Kalmar zulzila asalinsa daga alzilzalu ne. Zilzalu shine girgiza, girgiza mai tsanani. Hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Da aka kalmar zilzal, wanda daga shi aka ciro kalmar zalzala, iza zulzilatil ardu masdari ne. Suka ce kamar waswas, kamar qalqal, an gane ko, dukkaninsu masadir ne. To sannan a nan bisa ga ka'ida ta Larabci an yi abin da ake kira da shi takrarul maqta. Takrarul maqta ma'ana akwai kalmomin da a Larabci zaka ga haruffa guda biyu sun maimaitu iri ɗaya a cikinsu, kamar zalzala, kaga zalun da lamun, zalun da lamun sun maimaita ko? Kamar ƙalƙala, kaga ƙafun da lamun, ƙafun da lamun sun maimaita, an gane ko? Kamar zaƙzaƙa, zayun da ƙafun, zayun da ƙafun sun maimaita. Kamar waswasa, wawun da sinin, wawun da sinin sun maimaita. To waɗannan su ake kira da takrarul maqta'i, maimaituwar haruffa a cikin kalma guda ɗaya kuma iri ɗaya. To da haka malamai suka ce kalmar zalzala ma'anarta dai shine alharakatu shadida, girgizawa, girgizawa mai tsanani, wanda dukkaninmu mun san cewa ƙasa tana girgizawa, ba wanda yake musu akan cewa ƙasa tana girgizawa. Kuma ƙasa idan ta girgiza a ƙasa da sakan ɗaya tana yin ɓarna ta abin da ɗan adam ba zai iya kimanta shi ba. Ƙasa in ta girgiza ƙasa da sakan ɗaya, to za ta iya rusa ginin da aka yi a kanta tsawon shekara 100 ko fiye da haka. Da haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana abin da mun saba gani ne ko mun saba ji na girgizar ƙasa. Za ka ji an ce a Faransa an yi girgizar ƙasa, a China an yi girgizar ƙasa, a ina ne an yi girgizar ƙasa. Ƙasa da sakan guda fa sai ka ji ɗaruruwan mutane sun mutu ko dubunnan dubatar mutane sun mutu, dukiyoyi sun salwanta. To saboda wannan yana nuna maka cewa girgizar ƙasa ba ƙaramin bala'i ba ne. Babu hanyar da take salwantar da dukiya, take salwantar da rawuka cikin ƙanƙanin lokaci na haɗari irin girgizawa ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci in ta yi sai ta yi ɓarna. To don haka ranar tashin alkiyama ƙasa za ta girgiza, kuma girgizar da ƙasa za ta yi a ranar tashin alkiyama ba ma fa irin girgizar da ta saba yi ba ne yau da gobe. Domin wancan girgizar da ta saba yi na yau da gobe galibi ba ta wuce minti 5 ta yi ta gama. Kai, wata girgizar ma minti 2 ta yi ta gama, wata girgizar sakan 30 ta yi ta gama. Amma duk da haka ta rusa abin da za ta rusa, ta kashe wanda za ta kashe, ta tafi. To ko wacce za ta yi a ranar